Mun bankaɗo muku irin satar kuɗaɗen talakawa da ake yi a baya, amma me ake tafkawa a halin yanzu? Bari na bayyana muku yadda dokar sayarwa da gwamnati kayan kwangila ke aiki. Idan gwamnati za ta sayi kaya a hannunka, za ta baka kuɗi ba sai ka kawo kaya, ba na gishiri na baka manda. Haka zalika ana baiwa kamfanoni daban-daban damar neman sayarwa da gwamnati kaya ta yin tanda da bidding domin tabbatar da adalci da kiyaye almundahana. Bari na gabatar muku da ƙananan hukumomi guda 44 a jihar Kano waɗanda
aka ce dole sai sun sayi magani wanda za a raba wa jama'a.
Saboda haka aka ce wa kowace ƙaramar hukuma dole sai ta biya naira miliyan 10 kafin haraji da za a kawo wannan magani a basu. Bari mu bita. Idan gwamnati za ta sai da kaya, sai an kawo kaya take bada, kuma ana baiwa waɗannan kamfanoni damar yin tanda da kuma a zo a yi bidding. Yau wato an gane. Yanzu ga wani saƙo nan da ɗaya daga cikin shugaban hukuma ta ƙananan hukumomi ya turawa duka ciyamomin ƙananan hukumomin jihar Kano.
Hello 'yan uwa, barkanmu da yamma, da fatan an wuni lafiya. Ya ruwa? Yanzu nan aka ce a bada sanarwa cewa kuɗin nan da muka biya na magani naira miliyan 10 wanda aka yi wa harajin nan, kowane local government su tabbatar cewa sun yi due process, sai a yi selecting wannan Novomed din a matsayin shi aka yi wa awarding contract. Lallai lallai za a biyo a tabbatar kowace local government ta yi comply daga gobe. A tabbatar an yi due process, an yi compiling, an yi attaching a jikin wannan voucher. Wannan shine umarni. Lallai lallai gobe kowa ya yi wannan. Wannan shine umarnin. Ina mana fatan Allah ya kare mutuncin mai kare mutuncin gwamnatinmu.
Wato man Sagir, shi wannan kamfanin Novomed, ai ina gani ya kamata mu duba asusunsa mu ga ko sun tura waɗannan kuɗi.
Idan muka lura, za mu ga ƙananan hukumar da suka turo kamar Tofa, Bebeji, Ɗanbatta, Dawakin Tofa, Doguwa, Kumbotso, Tudun Wada, Gezawa, Ungogo, Warawa, Kabo, Kura, Ajingi, Madobi, Bichi, Gwarzo, Rogo, Garun Malam, Takai, Shanono, Kiru, Makoda, Nasarawa da Gabasawa.
Wannan abu bai daidai ba. To, na farko dai mun ji shugaban ƙananan hukumomi yana cewa a zaɓi Novomed. Na biyu kuma wannan ba kwangila ba ce, dan da kwangila ce mutum nawa ne waɗanda aka ba su kwangiloli kuma har yanzu ba a biya su kuɗaɗensu ba tsawon shekara shekaru, wasu ma sun yi shekaru 10? Mai lissafi, miliyan 9 sau 44
ya kama miliyan 396 kenan kowane wata. A shekara kuma biliyan 7 da miliyan 700. Kuma wannan adadin kuɗi zai sa mutane 235,000 maganin naira 20,000 20.
Jira, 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 jira. To wai waye mai wannan kamfanin na Novomed? Musa Garba Kwankwaso ne. Dan uwa ne ga Madugu, shugaban NNPP na ƙasa, kuma uban gida ga gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida. Yanzu tambaya na ana ita ce, wai ina hukumar bincike da yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano? Ya aka ana irin wannan almundahana a fili amma kun zama kamar makafi? Ko dai da gaske ne ɓangaren gwamnati kawai kuke wa aiki? In haka ne sai ku daina saka wannan suit ɗin, ku fara sa fararen kaya da jajayen huluna, kuna yawo kuna bambaɗanci. Idan za ku yi wa talakawa aiki tsakaninku da Allah, to sai kun fidda tsoro, kun bincike ita kanta wannan gwamnatin da ta dora shi. Kuma wannan magani idan har an siyo shi, to a fito da shi a nuna mana magani. Ku kuma masu sauraro, me kuke gani ake ƙoƙarin yi da waɗannan kuɗaɗen magani? Ku rubuta mu a comment section.